Allah tabaraka ta'ala ya karɓi wannan ibada tamu. Allah tabaraka ta'ala ya sanya wato ibadar tamu ta zamo karɓaɓɓiya. A kula da dukkanin abin da Allah tabaraka ta'ala ya tsara shi na cewar ga yadda za a yi azumi, ga abin da ake nema ga mai azumi, ga abin da ba a so ga mai azumi. Ana buƙatar hukunce-hukuncen da muke ta karantawa tun kafin zuwan azumi na cewa wanda yake azumi ya tsaya ya kula da ci da sha da ainihin duk wani abu da zai sabauta masa ɓacin azuminsa, kuma ya kula da duk wasu ƙa'idodi da aka sa wa mai azumi kada ya aikata su don gudun abin da zai ɓata masa azuminsa. Waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya ba su iko da wadata su tsaya su ciyar gwargwadon damar da Allah tabaraka ta'ala ya ba su, gwargwadon abin da Allah ya hore musu na wadata, musamman irin halin da ake ciki a yau na rashin abinci, na rashin wadata, na rashin nutsuwa da halaye marasa daɗi da muke ciki a yau. To wanda Allah ya ba su iko, ya ba su dama su tsaya su ga sun yi wani abu da za su taimaki marasa shi, wato ka yi azuminka kuma ka yi azumin wani, kamar yadda yake manzala sallama ya faɗa, wanda duk ya sa mai azumi ya yi buɗe baki da abin da yake da shi ya ciyar da shi, to Allah zai ba shi ladan azumin da ya yi kuma ya ba shi ladan azumin wannan mutum da ya yi azumin. Ashe kenan yin azumin ko tsayawa da kulawa da wanda ya yi azumi albarka ce babba. Shi ya sanya wanda Allah ya hore musu su tsaya su ciyar da wanda Allah tabaraka ta'ala bai hore masa ba abin da zai yi amfani da shi na wajen buɗe baki ko sahur. In an yi haka za a rangwanta wa mutane wato kuncin da ake ciki. Kira na biyu ga 'yan uwa da Allah ya sanya ake ganin zamani ya zo da wasu abubuwa marasa daɗi, to ba wani abu ne mara daɗi ba a zamani, abu ne da tuni manzon Allah sallama ya ba da labari a kansu. Duka irin wayannan zamani da muke gani, sace-sace ko kashe-kashe ko kame-kame ko sace-sace da muke ji muke gani a wannan zamanin, tuni manzon Allah ya ba da labari a cikinsu. Duk wanda yake karatun hadisin manzon Allah ya san babul fitani, babi da yake bayani akan fitintunun ƙarshen zamani, irin abubuwan da za su afku manzon Allah ya ba da labari. Har da hadisin da manzon Allah sallama wanda Imam Ibn Majah ya rawaito yake cewa sayati alan nasi sanawatun hadda'atun. Manzon sallama ya ce da sannu zamani ko shekaru za su zo wa mutane nan gaba, in ji manzon Allah. Sai ce yusaddaqu fi hal akazibu wa yukazzabu fi has-sadiqu wa yu'tamanu al-kha'inu wa yukhawwanu al-aminu wa yantiqu fihi ar-ruwaybidatu. Qila ya rasulallahi wa man ruwaybidatu? Qala ar-rajulu tafihu fi amri al-amati. Allah ce da sannan zamani zai zo masu yau zamanin ko shekarun masu yaudaran mutane. Mutum ne yana Allah Allah yanzu zamani ya zo ko lokaci ya zo, har lokacin sai ya zo ya wuce ba kai san amfanin da kai da wannan lokacin ba. Yanzu jiya ta wuce kamar ba a yi ta ba, me kai a cikin ta ba za ma ka iya tunawa ba wani abin da kai. Manzo Allah ya ce to zamani zai zo, suka ce a'a ruwan sama ne zai ta zuwa amma babu albarka. Wasu suka ce a kuɗi ne zai yawa a hannun mutane amma babu albarka a cikinsu. Lokaci ɗaya mutum zai samu miliyoyin kuɗi amma ba zai iya yaye wa mutum 100 bakin ciki ba. Lokaci ɗaya mutum zai samu maɗuɗan kuɗaɗe amma maƙotansa sai su kwana da yunwa. A da kaɗan da aka wuce shekaru 40 da take da baya, in ana da mai arziki ɗaya unguwa ya wadaci mutanen unguwa. Amma yanzu ga zamanin nan yana yaudara, kai da kake ciyarwa tsoron talaucin ma kake ji. To manzo sallama ya ce zamani zai zo wa mutane shekaru masu yaudara, yusaddaqu fi halkazib, maƙaryaci shi ake gasgatawa. An san maƙaryaci ne, abin da yake kai ƙarya ne, da'awar da yake da ita ƙarya ce, amma kuma shi za a mara wa baya. Wa yukazzabu fi hasadiqu, mai gaskiya wanda yake kan tafarkin gaskiya, wanda ya tsaya kira akan gaskiya, annabi ya ce shi za a dinga ƙaryatawa. Shi za a koma ana ganin cewa ba akan daidai yake ba, son zuciyarsa yake yi, ba daidai ba ne, ya bar kaza, ya bar kaza.
Manzo sallama ya ce wa yu'tamanu fiha al-kha'in, wanda yake ba shi da riƙon amana shi za a ɗauko a ɗora shi kan dukiyar mutane. Wa yukhawwanu fiha al-amin, amintacce nagari na ƙwarai shi ko shi za a kau da shi ga barin amincin da aka san shi da kansa. Kamar dai wannan zamanin da muke ciki, ga mutanen ƙwarai amma in zaɓen ya zo ma ko su ba za a zaɓa ba. An san na ƙwaran ne, wa'annan ku an san ba na ƙwarai ba ne, kuma ga abin da suka bayar sai a kau da kai a ba su wannan damar. Annabi ya faɗa mana duk za a zo irin wannan zamanin. Annabi ya ce wayan ɗiku fihi ruwaibidatu, za a samu ruwaibidatu sai riƙa magana. Aka ce wa man ruwaibidatu ya rasulullah, menene ruwaibida? Sai manzo Allah ya ce ar-rajulu tafihu fi amril amati, banzan mutum da bai isa ba, ba kowa ba. Annabi ya ce wai kuma shine zai zama jagora a cikin lamarin addini. Ba kowa ba amma shi zai zama jagora akan lamarin addini. Wannan duka mun auna sai mu ga irin yanzu halin da dai muke ciki a yau. Ba kuma ya janyo ba sa'awar duniya ko son duniyar da muke da ita, ita ce ta dame mu. Wanda duk son duniya shi ya jefa mu cikin wannan bala'i. Wanda kuma masoyin mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana in dai akwai son duniya to akwai kaskanci da wulakanci. In dai da son duniya akwai kaskanci akwai wulakanci. Amma aka yi watsi da ita, Allah tabaraka ta'ala ya ce yayi alkawari duk mutumin da ya kau da kai ga duniya ko sai ya turo masa duniya. Duk wanda ya bi ta, Allah ya ce sai ya sa ta wahalar da shi. So haka in ma ita kake so to watsar da ita sai ta biyo ka. Wanda duk yake sha'awa wani abu na duniya to ya ƙyale duniyar sai Allah ya turo ta. Ya duniya ikhdimi man khadamna, ke duniya je kike durƙusawa wanda yake durƙusawa a gaban mu. Hadisi qudsi, duk wanda kaga ya naƙe akan duniya, Allah ya ce to zan sa masa asara, zan sa masa wulakanci da kaskanci a cikin lamarin rayuwarsa. To ba komai ya janyo mana wannan ba da muke gani a cikin kaskanci da rayuwa ta hannu baka hannu ƙwarya sai san duniya. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya yaye mana. Ba a ce mutum ya nemi abin da zai ishe shi a cikin duniya. Manzo Allah ya faɗa arziqu ma jawazal kafafa. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa arziki kaf ɗinsa shine abin da ka samu biyan bukatarka a cikinsa. Menene arziki? Manzo Allah ya ce quta yaumi, Allahumma ja'al quta rizqa ali Muhammadin quta. Allah ka maida abinci da yau da gobe da za a ci shine arzikin iyalin gidan manzon Allah. Tarawa a tara nan a ajiye a nan, kana tare da wannan manzo Allah, manzo sallallahu alaihi yake faɗa. Allah yana faɗa cikin wani hadisi, duk wanda man shagala duniya an zikiri, wanda duk duniya ta shagaltar da shi gabarin tunanina, gabarin ibadata, gabarin komawa zuwa gare ni, Allah ya ce to zan shagaltar da shi da duniya kuma in wahalar da shi da ita. Kana nan kuɗi a banki kaza, abu kaza ya shigo, abu kaza bai zo ba, abu kaza, dukkan rayuwar taka ta tafi akan nan, bakin cikin ka gaba ɗaya akan rayuwar duniya ne, ba akan lamarin Allah ba ne ba. Allah ya ce to sai wahalar da kai a cikin rayuwar duniya. Allah Ubangiji ya kare mu. So da haka ba cewa aka yi mutum ya samu abin da zai watsau da duniya hannu gaba ɗaya ba, a'a, ka nemi abin da za ka ci ka sha, arziki ya samu, sai kai kwanciyar ka. Tun mutumin da yawa yi gari yana da abin da zai ci, yana da abin da zai sha a wannan rana, manzo Allah ya ce sarki ne shi. Sarki ne. Yau kana da abin da zaka ci a yau, ba ka da lafiyar ka kalau, kawai gari, manzo Allah ya ce to kai sarki ne. Amma ba wannan ake nema ba. Mutane an fito sai an tara dukiya, kuma duk hankali ya tafi akan wanda ya tara wannan shine mutum. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya tsarkake zukatan namu. To da haka mu rage kwaɗayin duniya, mu rage sha'awarta, mu rage santa, mu tsaya mu fuskanci Allah. Dukkan abin da muka tara aikin banza ne. Abin da muka ci, abin da muka ba da muka ci, in ji annabi ya ce shine rabon mu. Amma duk abin da muka tara shi ɗin nan fa ba namu ne ba. Kana da miliyan 100 a banki, ba ta da amfani, ba ta da amfani. Naira dubun da ka ci a gidanka tafi wannan miliyan 100, amma ba za ka san haka ba. Wahala ce Allah ya haɗa ka da ita. Ran lahira manzo Allah yana faɗa ma wanda suke da dukiya sai talakawa sun mun shiga aljanna da shekara 500 da rabin yini, sannan mawadata za su zo su shiga aljanna. Haka manzon Allah ya faɗa. Masu arziki a duniya za su jinkirta shiga aljanna da shekara 500.
Talakawa sai sun shiga aljanna da gwargwadon shekara 500 sun nutsa a ciki, sannan mawadata ma za su biyo bayansu. Mawadacin fa da ya ci da dukiyarsa saboda Allah. Wanda manzo Allah ke cewa ai babu mai arziki sai wanda yayi haka, yayi haka, yayi haka da dukiyarsa, shine mai arziki. Ma'ana wanda ya bayar nan, ya bayar nan, ya bayar nan, shine mai arziki. To su ne wanda za su shiga bayan talakawa da shekara 500. Amma yanzu duk hankalin mu ya koma kan me zaka tara, me kake da shi. Ka manta da sallah biyar ɗin da zaka yi, ka manta da shafa'i da wuturinka, ka manta da tahajjudinka, ka manta da karatun alkur'ani. Duk ni'imar nan da Allah ya maka baka ganin ta. Kai kawai yanzu a baka dukiya, a baka kuɗi, shine abin da ka dogara da shi. So da haka yan uwa, mu zage dantse, mu san halin da muke ciki. Wannan duka yanayin da muke ciki mai sauƙi ne. Manzala sallama dama ya faɗa, ad-dunya sujinul mumini wa jannatul kafiri. Ka kaddara dama nan wata kurkuku ce aka kawo ka, amma kafiri shine mai jin daɗi a wannan duniyar. Har manzo Allah da ya faɗa ke cewa da duniya ta kai nauyin fuffuken sauro a gun Allah, da bai ba kafiri ruwa ya sha ba. Da ta kai nauyin girma a gun Allah fuffuken sauro, da bai ba kafiri ruwa ya sha ba. Kai me yasa zaka zauna a cikin ta? Ita ce take shagaltar da kai ga barin bin Allah. Duniya ce take shagaltar da kai ga barin neman yardar Allah. So da ka tsaya a fuskanci Allah, a tsaya a tsarkake zuciya, a dogara da Allah, a dogara da abin da Allah ya ba da a rayuwa, sai a yi rayuwa mai kyau. Kuma kullum ka duba na ƙasa da kai, ba ka duba na sama da kai ba. Yau in ka samu abinci sau biyu, ka tuna wani ba bai samu biyun nan ba. In ka samu ɗaya, wani ba bai samu wannan ba. Yau yanzu an yi azumi, ka yi buɗe baki, wallahi wani bai samu abin da zai buɗe bakin nan ba. Ko ba shi kadai ba, har da iyalinsa wallahi ba su samu ba. Ba za ka gode ma Allah ba? Ba za ka yi jinjina da ni'imar da Allah ya maka ba? So da ka zage dantse yan uwa, a mai da hankali, a duba ni'imar da Allah ya yi, kuma a kalli baya, kada a kalli na sama. Wanda ya kalli na ƙasa da shi shine zai gode ma Allah. Duk mutumin da ya kalli na sama da shi, to ba zai gode wa Allah ba. So da haka wannan shekara da muke ciki, muna ganin kunci a cikinta, muna ganin yanayi mara daɗi a cikinta. To in mun tuno ni'ima da baiwar da Allah ya mana, to sai mu gane cewa wannan duniya ba komai bace. Wani malami yake ba da wata kissa, wani bawan Allah suka zauna tare da wani Bayahudi a bakin ruwa suna kamun kifi. Wannan Bayahudan in ya jefa fatsa sai ya kirawo ya Lata, ya Uzza, shine ɗan kaza, sai ya wa Uzza da Lata kirari. Da ya jefa fatsarsa sai ya kamo katon kifi. Wannan musulmi sai ya ce bismillahi, sai ya jefa fatsar, ya gama nutsawa ya jawo, bai kama komai ba. Haka aka wuni, wannan Bayahude ya tara kifi hem kwando guda, shi kuma babu abin da ya kama. Ya zo ya jefa na ƙarshe sai kama wani ƙanƙanin kifi, ya zawo shi daga jikin fatsar zai cire, sai ya sulɓule, sai ya koma cikin ruwa. Sai wani bawan Allah masanin Allah ce, ya Ubangiji, yanzu ga wannan tun safe yake haɗa ka da wani yake taimaka kishiya, amma kana bashi abin da sai sati yana cin wannan kifin. Ga wannan yana kaɗaita ka, ya zauna yana ta kaɗaita ka, amma baka bashi ba. Ya Ubangiji, ya haka? Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce, eh, ai haka ne. Ya ce, to baka duba ba, duba ka ga abin da na ba wannan mana. Yana dubawa sai aka yayi masa hijabi, sai gashi an alkiyama, sai gashi shi wannan kafirin irin azabar da Allah ya tanadar masa ta wuta tana jiransa. Ya ga irin bala'in da aka shirya masa, sai aka juyo kuma nan aljanna, ya ga irin albarka da alkhairi da aka tanadar wannan musulmi. Sai Allah ya ce, to yanzu dan wannan na hana shi kifi, wannan na bashi wannan, shi kuma wannan na bashi kifi a nan na hana shi, na hada shi da wancan azabar alaira, wanne ya fi? Wanne ya fi? Ya ce a duniya su jinin mumin. Nan duniya ba wajen wai sakewa ba ce ko morewa ga wanda yake musulmi. A'a, guri ne na jarraba, liyabluwakum ahsanu amala. Jarraba ku kurun ake a cikinta. So da aka yi uwa, mutum ya san cewa gida ne na jarraba ya zo, guri ne ba na hutu ba, na ibada da fuskantar Allah.
A tsaya a fuskanci Allah a cikinsa, sai a sami yalwa daga abin da ake ciki. Allah ka yaye mana wannan bala'i da muke cikinsa. Muna kuma ƙara gode wa Allah da ya ba mu damar zama karatun, wanda a bara ba mu samu damar zama karatun ba. Yanayi na wannan mummunar annoba, cuta ta corona da ta damu al'umma, ba a samu dama an yi wannan karatu ma tun a bara. To muna fata Ubangiji Allah ya tafi da wannan musiba, Allah ya tafiyar da wannan cuta, Allah ya kawan mana dukkan nau'o'in bala'ai da annobobi da ake ganin su a cikin zamani. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah tabaraka ta'ala ya ɗauke mana dukkan musibin da suke damun mu. Allah ka sa mu yi ibada karɓaɓɓiya. Allah ka sa mu yi ibadar da za ta sabauta mana yarda a wajenka da karɓuwa a wajenka saboda girman sayyidina Rasulullahi. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya karɓi abin da za mu faɗa, ya fahimtar da mu daga abin da za mu karanta, ya sa albarka a cikin wannan karatu namu, ya ƙara mana shauƙi da bege da zauƙin manzon Allah. Allah ya jarrabu zukatanmu da ganin girman sayyidina Rasulullahi. Allah tabaraka ta'ala ya sakawa Imamu Alƙali da alkhairi wanda ya mana wannan littafin, ya sakawa malumanmu da muka karanci wannan littafi a wajensu, malaman daban-daban iri-iri, wa ala ra'asihim Maulana Sheikh Abu Abdullah, Sheikhuna Abdullah. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya jaddada rahama ga walidan, Allah kuma ya riko da hannayensu. Muna roƙon Allah ya sa mana albarka a cikin wannan zama namu, Allah ya albarkaci wannan zama namu. Malam Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tsawaita mana rayuwarsa cikin hidima ga addinin Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kula da bayansu, Allah ya saka musu da alkhairi, albarka sayyidina Rasulullahi. Sanin irin su Malam Sheikh Abdullahi Wais a irin wannan ƙasa tamu albarka ce mai girma, alheri ne mai yawa wanda Allah ya ɓoye shi ga mafi yawa a cikin al'umma. To mu da Allah tabaraka ta'ala ya sa muna tare da su, Allah ya amfane mu, ya albarkace mu da irin baiwar da Allah tabaraka ta'ala ya ba su, albarkacin sayyidina Rasulullahi. Allah ya ba mu fahimta, ya ba mu ilimi mai albarka, ya ba mu ilimi kuma na tsoronsa. Allah ya kare mu da san manzon Allah. Kwamitin wannan makaranta Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara arziki a cikin kwamitin wannan makaranta, Allah ya riko da hannayensu, Allah ya ƙara albarka a cikinsu, Allah ya taimake su, ya sa mana albarka a cikin zamantakewar tamu gaba ɗaya. Allah ya fitar da dukkan wani abu mummuna da zai tada hankali a cikin rayuwarsu gaba ɗaya. Sauran ɗaliban wannan makaranta ta Ashafa, Allah ya mana tukwici da haɗuwa gaban sayyidina Rasulullahi, Allah ya mana baiwa da haɗuwa a Darus Salami, Allah ya kaddara mana muna cikin masoya annabi na hakika, Allah ya kaddara muna cikin masoya manzon Allah na gaskiya, Allah ya bar mu akan gwadaban soyayyar manzon Allah. Muna gode ma Allah tabaraka ta'ala da wannan ni'ima da ya mana. Masu ɗauka a ainihin gidajen rediyo suke sawa, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Wa ala ra'asihim alakawa dukkan masu taimakawa da masu ɗawainiyar, Allah ya ƙara musu arziki, Allah ya saka musu da alkhairi. Su ma gidajen rediyon da suke yaɗawa, to Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya tsaye da alkhairi, ya kawo alkhairi da albarka cikin duka karatuttukan namu, ya amfane mu da abin da za mu ji, albarka sayyidina Rasulullahi. To alhamdulillah, wannan takaitacciyar nasiha kenan, kuma za mu ci gaba da karatunmu na wannan littafi na Ashifa. Muna cikin fasali na uku. Na'am.
نظافته صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
وأما نظافة جسمه.
Ya ce za a yi bayani a fasali na uku akan tsabtar jikin manzan Allah. A bara mun tsaya akan siffa ta halittar manzan Allah. Mun ji irin siffofin manzan Allah, kana a zaharar launi, a da aja anjala a shikala a hadabal ashifari. To wannan kuma bana za a yi bayani akan tsabtar jikin annabi. Kafin bayani akan tsabtar jikin annabi, akwai waɗansu wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya su suma ake riskar da su a cikin wancan babu, ba don komai ba saboda kamar da suke da ita da manzan Allah. Akwai waɗansu a cikin halittar Allah da Allah ya zaɓe su, sai ya sanya su su ma suna yin kama da annabi. Daga ciki akwai annabawa. Annabawan akwai Sayyidina Adamu Abul Bashari, Annabi Adamu, Allah ya ƙara yadda gare shi, yana kama da manzan Allah. Akwai Annabi Ibrahim Abul Anbiya'i, shi ma ana lissafa shi cikin waɗanda suke kama da manzan Allah. To sai kuma a cikin al'umman manzan Allah akwai Sayyidatina Fatima bid'atu Rasulillahi. Sayyidatina Fatima tana kama da manzan Allah a gurare da yawa, tana kama da manzan Allah, wanda ita Sayyidatina Fatima manzan Allah ma yana cewa bid'atun minni, ai Fatima tsoka ce daga cikin jikina, duk abin da ya taɓa Fatima ya taɓa ni, duk wanda ya cuci Fatima ni ya cuta, duk wanda ya faranta ma Fatima ni ya farantawa. Har wata rana Sayyidina Ali ya shirya zai yi aure, zai wa Fatima kishiya. Manzo Allah ya fito ya hau kan mumbari ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba a haɗa 'yar manzan Allah da 'yar aduwwun lahi. Ai Fatima ba a yi mata kishiya, ita kaɗai take. Haka nan Sayyidina Ali ya haƙura har sai da Sayyidatina Fatima ta yi wa Fati, sannan Sayyidina Ali ya auri waɗansu mata, saboda kada a ɓata wa Fatima bid'atu Rasulillahi. To Sayyidatina Fatima tana kama da manzon Allah. Haka nan Sayyidina Ibrahimu al-Mu'azzam, Sayyidina Ibrahim wanda ake ce masa Ibnu Sayyidul Khalqi, dan annabin Allah, shine Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam, wanda Sayyidina Ibrahim idan ya fito yana yaro yana rarrafe, in ya doso sai sahabban manzon Allah su miƙe tsaye, saboda hasken in ya tunkaro sai su zaci manzon Allah ne, sai ya fito sai a ga Ibrahim al-Mu'azzam ne. To shi ma yana kama da manzon Allah. Haka nan kuma Ali ibn Abi Talib, Sayyidina Ali sirikin Annabi, wato kanin Annabi, kuma ɗan gidan Annabi, kuma ɗa ga Annabi, shi ma yana kama da manzon Allah. To haka kuma Sayyidina Al-Hasan wal Husaini, jikokin manzan Allah, su ma ana raskar da su cikin waɗanda suke kama da manzan Allah. Sannan a bayan nan akwai Sayyidina Ja'far bin Abi Talib, kanin Sayyidina Ali, Zuljana Haini manzan Allah yake ce masa, wanda Annabi yake cewa da shi shabahata khalqi wa khulqi. Ja'far, kayi kama da ni a wajen halitta ta da wajen ɗabi'o'ina. Wannan ta sa Ja'faru ya miƙe a cikin masallacin Annabi yana rawa, saboda Annabi ya ce kana kama da ni a halitta da ɗabi'a. Shine Sayyidina Ja'far ibn Abi Talib, ƙani ne ga Sayyidina Aliyu. Haka nan akwai ƴaƴan wato sai kuma Sayyidina Qusam bin al-Abbas, dan Sayyidina Abbasu, wato wan Abdullahi dan Abbas, shi ma Qusamu yana kama da manzon Allah. Sannan akwai Abu Sufyanu bin Abdul Muttalib, wato ammi ga yake ga manzon Allah, shi ma yana kama da manzon Allah. Akwai ƴaƴan Ja'faru ɗin nan guda biyu, akwai Aufu bin Ja'faru bin Abi Talib, shi ma yana kama da manzon Allah. Sannan Abdullahi bin Ja'faru bin Abi Talib, shi ma yana kama da manzon Allah. Sannan akwai wato Aqilu bin Abi Talib, shi ma yana kama da manzon Allah. Sannan akwai Muhammad ibn Aqil bin Abi Talib, shi ma yana kama da manzon Allah. Akwai Muslim bin Aqil bin Abi Talib, shi ma yana kama da manzon Allah. Wanda shi Muslim bin Aqil ɗin nan an kashe shi a dagar Karbala da Sayyidina Husaini ya fita. Wannan daga Sayyidina Husainu ya aika shi domin dan wan babansa ne, sai ya tura shi ya fara zuwa wato Bagadada ya kai takarda cewa gashi nan zuwa, wanda sai Yazida so suka hau da shi saman asumayan masallaci, suka datse kansa kuma aka turo gawarsa. Musulmi bin Aqil. To shi ma Musulmi bin Aqil ɗin nan yana kama da manzon Allah. Sannan akwai Qasim bin Muhammad bin Aqil, shi ma yana kama da manzon Allah. Sannan akwai Abdullahi bin Aqil, shi ma yana kama da manzon Allah. Sannan akwai As-Sa'ib bin Yazida. Sa'id bin Yazid ɗin nan kaka yake daga cikin kakannin Imamu Shafi'i, shi ma yana kama da manzon Allah, domin kaga Imamu Shafi'i ba Quraishi ne. To Sa'id bin Yazid ɗin nan ɗaya ne daga cikin kakannin Imamu Shafi'i, shi ma yana kama da manzon Allah. Sannan akwai Sayyidina Quraib, Abdullahi bin Amir bin Quraib, shi ma yana kama da manzon Allah. Sannan akwai wato Muslim bin Attab bin Abi Lahab, wannan jikan Sayyidina Abu Lahabin ne, shi ma yana kama da manzan Allah. Sannan akwai Sabitul Bunani. Sabitul Bunani ɗin nan shine wato almajirin Anas ɗan Malik, babban tabi'i ne a cikin tabi'ai, malami ne na gaske, almajirin Anas ɗan Maliku ne. To shi ma Sabitul Bunani yana kama da manzan Allah. Sannan akwai Muhammad ibn al-Mahdi wanda zai zo a ƙarshen zamani, shi ma yana kama da manzan Allah. Sai dai shi hadisin manzan Allah sallama yana cewa yusamma bismi nabiyikum yushabihuhu fil khuluqi wa la yushabihuhu fil khalqi. Manzan Allah sallama ya ce za a kira mahadi da sunan annabinku shine Muhammadu. Shi kuma mahadin nan yushabihuhu fil khuluqi, zai kama da annabi ne ta fuskar halayya, wala yushabihuhu fil khalqi, amma baya kama da annabi ta fuskar halitta. To shi ma ana riskar da shi a cikin waɗanda suke kama da sayyidina Rasulullahi. To wayannan duka ana riskar da su cikin wancan babi na wato kamanni ko sufa ta sayyidina Rasulullahi. Allah ya ba mu albarka annabi. To yau alƙali kuma sai ya buɗe wani sabon babi. Za a yi bayani akan tsaftar jikin manzan Allah. Ga kyau, ga haske, ga kwarjini, ga kyawu, kuma sai kuma yanzu aka zo aka yi masa ado da tsafta. Ya kaga kyau ya haɗu da tsafta? Ai ko muni in ya haɗu da tsafta sai kaga yayi kyau. To ballanta na tsarki da tsafta da kyawu da haske da kwarjini, sannan kuma aka ƙawata shi da tsafta. Shi annabi tsarkakakke ne, so da haka dama tsafta ai a jikin annabi aka santa. To duk da haka alkali sai yake so ya dajiya ya buɗe wani babi da zai mana bayani akan tsaftar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan shi annabi tsarkakakke ne, ba wani abu a jikin manzon Allah wanda ba mai tsarki ba. Walaysa fin nabiyyu ghairu tayyibi, ba wani abu da yake fita daga jikin manzon Allah ba mai tsarki ba. To shi yasa alƙali ya tara wannan babi na tsafta ga manzan Allah. Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Na'am.
Wa amma nadafatu jismihi.
Amma kaga tsaftar jikin manzan Allah Da ainihin daɗin ƙanshin manzan Allah.
wa tibu rihihi. Wa araqihi.
Da daɗin ƙanshin gumin manzan Allah. Za ka ji yadda gumin annabi yake ƙanshi, za ka ji yadda jikin annabi yake bugawa ƙanshi. In mutum ya yi gumi hamatarsa ta jiƙe, sai ka ga yana ƙoƙarin shafa mai a cikin ko ana ƙoƙarin wankewa. To za ka ji shi yadda ta manzan Allah take, shine bayadu ibtihi ake cewa. Shi hamatan ma ba gashin a ciki, sai dina Rasulullahi. Shi yasa ƙanshi ke fita in annabi yayi gumi ta tsakankanin hannayensa. To za ka ji tsabtar hamatar manzan Allah.
Wa nazahatuhu anil aqdari.
Da tsarkin annabi sallallahu alaihi wasallama daga dukkan wani datti.
Wa auratil jasadi.
Da ainihin tsarkin jikin annabi daga dukkanin wata al'aura ta jiki.
Fa kana qad khassahu Allah ta'ala fi dhalika bi khasa'is lam tujad fi ghayrihi.
Haƙiƙa Allah tabaraka wa ta'ala ya keɓanci manzan Allah da waɗansu keɓance-keɓance wanda ba a taɓa samun irinsu a wani ba. Shi kaɗai Allah ya ba wa irin waɗannan abubuwan da za a faɗa.
Thumma tammamaha bi nadafati shar'i.
Sannan Allah ya cika ɗabi'o'in nan na manzan Allah, ya cika halittar nan ta manzan Allah da kuma tsafta ta shari'a. Dama shi tsaftatacce ne a al'ada, sai kuma Allah ya cika shi da tsafta ta shari'a. Wacce ce tsaftar shari'ar?
Wa khisalil fitrati al-ashri.
Shi ne sai Allah ya cika manzan Allah da ɗabi'o'in nan waɗanda suke guda 10. Ɗabi'a ta musulunci da tsarki, wato tsafta ta shari'a, ita ce ɗabi'o'in nan guda 10 wanda Allah yake faɗa wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atamma. Wa'annan ɗabi'o'in guda 10 sai Allah ya cika su a cikin manzan Allah. Wa'annan ɗabi'o'i na shari'a ne, su ne wato taqlimul azafiri, yanke farata, yanke kumba, sai kuma aske gashin baki, sai yin aswaki, Sannan kurkurar baki, sannan shaƙa ruwa, sannan yanke, wato wanke hannaye da kuma tsarki da ruwa, sai aske gashin hamata, sai kuma aske gashin mara, sai nan kuma kubuno, sai kuma wato cika gemanya. Wayannan su ne hisalul ashari. Dukkaninsu sai Allah ya ƙara wa manzan Allah da su, wanda mun san cewa wayannan ɗabi'o'i dukkaninsu kewaye suke da manzan Allah. Aswaki shine ƙarshen abin da manzan Allah ma ya aikata na ibada a rayuwarsa. Lokacin da yake ɗakin Nana Aisha, yana kwance a jikin Nana Aisha, sai ƙaninta Abdurrahman ya shigo da aswaki a bakinsa yana gogawa. Sai manzo Allah sallama ya ɗago kai Nana Aisha, sai ta fahimci annabi yana son aswakin. Ta ce, "Ya Rasulullahi, aswakin kake buƙata?" Sai manzon Allah ya ce, "Eh." Shine sai Nana Aisha ta karɓa aswakin ta jiƙa a bakinta, sannan ta sa shi a bakin manzon Allah. Manzon Allah ya goga, ya goga, ya goga. Shine ƙarshen abu da ta ji hannun manzon Allah kuma ya faɗi. Wannan ne manzon Allah ya ce ar-rafiqul a'la, shine manzon Allah ya yi wafati. Ƙarshen abin da yayi shine aswaki. Manzon Allah ya umarni da yin aswaki, ko na umarce ku da yin aswaki, in ji annabi, domin yana daga cikin ɗabi'a ko kuma hanya ta samun ilimi na Alƙur'ani, kuma matsaharatul lil fammi, abin tsarkakewa ne ga baki. Malamai suna cewa wa fi siwaku haslatun jamila. Akwai waɗansu ɗabi'o'i ko waɗansu fa'idodi wajen guda 30 ga mai aswaki zai samu. Daga cikin waɗannan ɗabi'o'in dai malamai suka ce li'anna fihi mardatun rabbi. Farko dai a cikin aswaki akwai samun yardar Ubangiji, wa muzhibul asrahi fil afwahi, sannan kuma yana tafi da warin baki. To ɗabi'o'i wajen guda 30 malamai suka zana na me, na wato abin da ake cewa falalai yin aswaki. Ita ko gemu, cikar gemanya, wannan maza da wato alal qabdati, ana son cika gemu. Shi cika gemu wato kassul lihiya, cika gemu maza da alal qabdati, to shi ake yankewa. Ma'ana kamu ɗaya na gemu, to abin da ya daɗu a nan a kamu ɗin shi ake yankewa. Amma an bar shi iya kamu ɗaya, to haka shine cikar gemu. Amma abin da ya ƙaru daga ƙabda ɗaya, to shi ake cewa a yanke. Domin ƙaruwar kamu fiye da kamu ɗaya, to yana tsayi, kai kuma hankalinka na raguwa. Wani kusanu aqalil fata inda na bi miqdari ma ɗalamin lihiyati. Ƙarancin hankalin mutum a wajenmu, in ji malamai suka ce ai tsahon yawan tsahon gemunsa. Yasa gemun ana son iya kamu guda, in ya ƙara to a yanke, domin yana ƙaruwa hankalinka kai kuma na raguwa. To manzo Allah sallama yana daga cikar gemu nasa. Wayannan ɗabi'o'i ne guda 10 wanda Allah ya bawa duka annabawa. Manzo Allah kuma ya zo ya yi mana bayanin su ga yadda suke, kuma manzon Allah ya tsaya a kansu. Allah ya ba mu albarka annabi. To wayannan ɗabi'o'i ne guda 10, kuma su wayannan ɗabi'o'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa tsarki ne na jiki, wanda addinin musulunci dama ya kula da me? Tsarki. Addinin musulunci ya kula da tsarki. Akwai wanka a musulunci wanda malamai suka lissafa wajen guda 10, 12 ma. Wanka a musulunci ko wanka a addini ya kai guda 12. Shine malaman fiqh suke cewa jahanaku jami'u adbasu, su kenan wankan da yake a cikin musulunci. Ko ba komai wa'annan wankan guda 12 wanka ne wanda musulunci ya fito da su don tsafta ta jiki. Ko ba kai komai ba, dole za ka yi wa'annan ɗaya daga cikin wa'annan wanka. Wannan addinin musulunci ke da wannan. Jahanaku shine janabatu, jimin farko shine wankan janaba. Dole kai wanka in janaba ta kama ka. Sai ha'i shine haidon, wankan jinin haila. Dole mace in ta yi haila ta gama sai ta yi wanka. Banda addinin musulunci ba inda ake wannan. Nunin ita ce nifasu, wankan jinin nifasi. Dole mace in ta gama jinin nifasi sai ta yi wanka ta tsarkaka, saboda addinin tsafta ne, addini ne na tsarki. Sai kuma kafi, shi ake kira wankan kafiri da ya shiga musulunci.
Duk kafirin da ya shiga musulunci sai ya wanka. Banda addinin musulunci ba addinin da yake da wannan. Sai kuma jami'u, shine wato wanka na biyu, shine wato a janazatu. Duk gawa in dai ta kai gawa lafiya lau, to sai an mata wanka. Musulunci bai yadda in ka mutu ma a bakka ba, sai an wanke ka, shine wankan. Sai kuma istisqa'u, wannan alifin wanka dan istisqa'i, wato neman sha, wato istihada, istihadatu, wankan istihada da za a yi in mace ta gama jinin istihada, to shi ma ta yi wanka, sannan mijinta ya kusace ta. In ba musulunci ba, ba wanda ya zo da wannan wankan. Sai kuma me na biyu, na mimi ta biyu, jami'u, mimin ita kuma makkatu, gusulun lidkhuli makkata, wankan shiga Makka. Sai kuma ainun idaini, wanka dan sallar idi. Ka in ba addinin musulunci ba, wanda yake da wayannan wanka, saboda tsari ne na addinin manzan Allah. To haka ma in ma ga waɗannan wanka, ga kuma wato alwala. Ita ma alwala a tsarin addinin musulunci ta kai guda 12 ko 14. Alwala a musulunci ta kai guda 14. Shine malaman fiqh ita ma suke ramzi da cewa me ko wasa nurdi'ukum naqtamis sirra. Su kenan alwala a musulunci, a addini. Wayannan su ne alwala guda 14 wanda addinin manzon Allah ya zo da su. To wannan dai Allah ya cika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan ɗabi'o'i guda 10 wanda Allah ya ba wa sauran annabawa.
وقال
Wa har annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa:
بني الدين على النظافة.
Ai an gina addinin musulunci akan tsafta. Mu addinin mu addini ne na tsafta, in ji manzon Allah. Addinin musulunci addini ne na tsafta, wanda manzon Allah sallama a hadisin abi a sayyidatina Aisha, annabi yana cewa: "Tanazzafu fa innal islama nazifu." ‘Yan uwa ko musulmi, ku yi tsafta, don addinin musulunci addini ne na tsafta. Shi yasa har manzo Allah sallama a wani hadisi yake cewa: "Ku tsaftace farfajiyar gidajenku, ku tsaftace farfajiyar gidajenku." Na haka mata a cikin gida, tsaftar da ake yi ba dan miji ake yi ba, ana yin ta ne dan Allah, dan umarnin manzon Allah. A tsaftace ɗaki, a tsaftace tsakar gida, kai kuma namiji a gyara gaban gida, a tsaftace gida, a tsaftace ƙofar gida, a tsaftace unguwa, har ma littafi aka yi ma akan nizamu hukumatul rasuli, tsarin gudanarwar manzan Allah a cikin ayyukan yau da gobe, wanda aka yi tsafta tana daga cikinsu, har kamar irin su Ahkamu Sultaniya na al'imamu Abu Ya'ala da irin na su Imamu Ibn al-Mawardi, duk suka yi littafi akan yadda za a tsara environmental care, tsarin wato kulawa da tsaftar gidaje da unguwanni da gurare, wanda har za ka ga da ana aikin gayya, wanda in aka zo aikin gayya sai ka samu manya-manyan mutane, ko ka ga malamai, ka ga limamai, ka ga attajirai, ka ga talakawa, ka ga kowa ya fito. Su malamai sun sani annabi ne ya ce a tsaftace farfajiyar gidaje. Ashe farfajiyar gidanka a ƙofar gidanka kenan. A tsaya a tsaftace, wannan umarnin annabi ne. Sai sa sai ga da malamai na dan ana wannan aikin ga yadda su ake yi. Yanzu ko girman kai sai ya hana a kasa fitowa a yi aikin. To a fito a yi wannan aikin gayyan a umarni ne daga umarnin manzan Allah. In ka duba Ahkamu Sultaniya duk za ka ga irin waɗannan ayyuka da manzan Allah ya yi umarni a tsaya a yi su don tsabtace muhalli, don tsabta ta muhalli. To wayannan manzo sallama yana cewa an gina addinin musulunci dai akan tsafta. Har hadisin sayyidina Abu Ibn Mas'ud ma yana manzo sallama yake cewa: "Annazafatu tad'u ila al-islam." Ai ita tsafta tana jawo wanda ba musulmi ma ya karɓi musulunci. Sabanin hadisi da ake cewa ko a albazazatu min al-imani, tsayawa yin cikun cikun ko rashin wanka ko tara gashi ko rashin wato kaya masu kyau yana daga imani. Hadisi na Imamu Ibn Majah ya rawaita. Wannan yana da ma'ana daban wanda sufaye suke fassara shi da wasu ma'anonin, ba wai kamar jikinka kaca kaca ba, a'a, ya zama to baka damu da duniya ba.
Ba wani abu a duniya da yake ganin kake ganin wani girmansa ko ya shige maka zuciyarka, shine bazaza. Ba wani abu mai daraja a gunka in ba Allah da manzon Allah ba, sai abin da Allah da manzon Allah suka zo da shi shine bazaza. Haka su baye suke ɗauka. Ba wai mutum ya ci goro ya maka a rigarsa ko ya fito da rigarsa a yage ya yi faci a nan wai shine sufanci ko shine tsafta ko shine bazaza ba. A'a, ba shi ba ne ba, ba shi ba ne ba. Kayyanaka da Allah shi ake kira tasawufi ko shi ake kira wato sufanci, shi ake kira wato tsarkake zuciya ga barin wato ainihin wato duban rayuwa. Shi yasa ya ce buniyal islamu alal nazafati, an gina addinin musulunci akan tsafta, an ginu addinin musulunci akan tsafta. Na'am.
قال حدثنا سفيان بن العاصي وغير واحد قالوا قال حدثنا أحمد بن عمر قال حدثنا أبو العباس الرازي قال حدثنا أبو أحمد الجلودي قال حدثنا ابن سفيان قال حدثنا
Wato ibn Sufyanan almajirin Imam Muslim ne. Wannan hadisin yana nan a cikin Jami'u Sahih na Imam Muslim.
قال حدثنا مسلم.
Kaji ba Muslim bin Hajjaju, almajirin Imam Bukhari. Tsakanin Imam Muslim da Buhari shekara 10 ne wajen haihuwa. Buhari ya girmi Muslim da shekara 10, domin shi Imam Muslim an haife shi shekarar da Imam Shafi'i ya yi wafati, shekara ta 200 da nawa da huɗu ko? Shekara 204 aka haifi Imamu Muslim, ya yi wafati shekara ta 261, yana da shekara 57 gaba ɗaya. Shekara 57 Imamu Muslim ya a rayuwarsa.
قال حدثنا قتيبة قال حدثنا
Duk a cikin malaman hadisin nan gaba ɗaya guda shida ɗin nan, har ma Imamu Ahmad ɗin, ba wanda ya daɗewar Imamun Nasa'i. Dan shi Imamun Nasa'i shi kaɗai ne ya kai shekara 88 a cikinsu, amma dukkaninsu ba wanda ya haura wannan shekara 88 a cikin waɗannan malaman hadisin.
قال حدثنا جعفر بن سليمان عن ثابت.
Sabitul Bunani ɗin can da muka faɗa shine Sabitu. Kaga ce aka kawo Anas ɗin, dama almajirin Anas ne, almajirin Anas ɗan Maliku ne.
عن أنس قال.
An karɓo daga Sabitul Bunani daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙare dagare shi, wancan da ya ce an gina musulunci akan tsafta. Wani hadisi, wata kissa da malaman suke badawa ta Sayyidina Umar da wata mata wadda ta zo ta kawo ƙara gurin Sayyidina Umar ta cewa tana neman rabuwar aure da mijinta. Lokacin Sayyidina Umar yana khalifa. Me yasa kike neman rabuwa? Ta ce kawai ba na son sa. Sai Sayyidina Umar ya ce a kira mijin. Aka aika masa da sammaci. Da ya zo wajen Sayyidina Umar, Sayyidina Umar sai ya gan shi duk a jirkice da mummunan kama, ba aski, ba kwalliya, ba wani abu a jikinsa. Sai na Umar ya ce kai ba ka da komai ne? Ce ina da shanu. Ya ce to a ɗauko ɗaya a cikinsu. Aka ɗauko shanuwa ɗaya aka je aka siyar. Aka siyar, sai aka je aka siyo masa sutura mai tsada, aka siyo masa hula mai tsada, aka haɗa masa kaya. Sai na Umar ya ce a kirawo wanzami ya aske masa wannan buzuzun gashin. Aka aske wannan kasimbar, aka yi sadda shi. Bayan an gama sai na Umar sai ce to ya zo. Yana zuwa ya ce shiga ya wanka. Ya shiga ya wanka, ya bashi wannan kaya sai ya saka. Sai ce to zauna kafin ta zo. Sai ga matar ta zo. Tana zuwa sai na Umar, Allah ya kare dagare shi, sai ce to ke kin ce ba kya son mijin nan naki ko? Ta ce ba na son sa. Ba kya so ba kin tabbata? Ta ce to za mu baki wani. Ce to shi kenan, kai fito. Sai wannan mutum ya fito. Yana fitowa ta ga karin hula ya tsaya, ta sha sitati ko an goge hula, ta sha sitati tana kyalle. Sai ce to ga wannan in ya miki, kina so? Ta ce ina so. Ya ce to kama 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 hannun ta fita kan in sake ji. Me kenan? Kaga rashin tsaftan ne. Ashe rashin tsaftan ne yasa matar take kyamatarsa. To kai ma in matar ka bata da tsafta sai ga kana kyamatarta. To kai ma in baka da tsaftar haka matar take kyamatarka. Yi ƙoƙari ka zamanto mai tsafta. Galibi yanzu mu sai za mu je kasuwa muke tsafta ko? In kana zaune a gida ba za ka yi wanka ba, ba za ka shirya ba. A'a, sai za ka kasuwa ko kuma in za ka fita aiki sannan za ka yi wanka. To ita ma Allah ya sa matan namu sai suka saba, in za ta fita unguwa sai ta yi kwalliya, amma tana zaune a gida sai ta yi ɗaurin ƙirji. Kai ma haka kake mata. To haka in kana so kai mata kwalliya sai ta yi ma kwalliya. Haka addinin musulunci ya tsara mana, kowa ya zauna a cikin tsafta.
نعم.
To, an karɓo hadisi daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce,
ما شممت عنبرا قط ولا مسكا ولا شيئا أطيب من ريحه صلى الله عليه وسلم.
Anas ya ce, wallahi tun da nake ban taɓa jin sheƙar ƙanshin turaren ambar ba, ban taɓa sheƙar ƙanshin turaren almiski ba, ban taɓa jin wani abu mai ƙanshi kamar ƙanshin manzan Allah ba. Ai ba za a taɓa ji ba. Ai ba za a taɓa ji ba. Wannan Anas ne hadimin annabi yake faɗa, wanda kuma ya kawo turaren ambar da miski saboda dukkanin turare, nau'in turare guda biyar ne a duniya. Gaba ɗaya nau'in turare a cikinsu ya taru. Shine turaren ambar, sai kuma miskin, sai kuma ud, sai kuma wato bayan ambar sai miski, sai ud, sannan za'afaran, sai kuma turaren wato ainihin shi ambar ɗin, wanda shi ambar ɗin kamar yadda muka faɗa a bara cewa wani ɗigon ruwa ne da yake tahowa ko ya haɗiye kifi, ya haɗiye ko ya kai shi ƙarƙashin ƙasa sai ya fito. Da wasu suka ce a'a, ai turaren ambar ne kurum wanda yake a wato turare ne wanda shi ba a samunsa sai a ƙasar Indiya ma. To dukkan nau'o'in turaren nan waɗannan guda biyar, ana duk wani nau'in turare da ake samu to daga jikinsu ake samun su. Duk nau'in turare to daga cikin waɗannan nau'in turarrukan ne guda biyar. To sai Anas ya ce ni ban taɓa sheƙar turaren ambar ko miski ba, ban taɓa jin wani abu mai daɗin ƙanshi ya daɗin manzon Allah ba.
وعن جابر بن سمرة.
Wanda shi annabi ƙanshi yake yi gaba ɗaya jikinsa. Ya yi wankan ko bai wankan ba, ya shafa turaren ko bai shafa ba, sallallahu alaihi wasallama. Shi ne ake ce masa ma a ɗayyibul muɗayyabi, e tsarki mai tsarkakewa, turare mai ƙanshi, shine manzon Allah.
وعن جابر بن سمرة.
An karɓo daga Sayyidina Jabir ɗan Samuratu, Allah ya ƙara yadda gare shi.
أنه صلى الله عليه وسلم مسح خده.
Sayyidina Jabir ya ce annabi ya shafi kudu kukinsa.
قال.
Sai Jabir ya ce,
فوجدت ليده بردا.
Wallahi sai na samu sanyi da ƙanshi daga tafin manzon Allah.
كأنما
Akhrajahu min junati qattan, kai ka ce annabi ya fito daga hannunsa ne daga battan mai sai da turare. Ka san mai sai da turare kullun hannunsa ƙanshi yake, saboda ya haɗa wannan turaren da wannan turaren, kullun zaka ji hannunsa da ƙanshi. In yana cikin aikin turaren ya taɓa madarar wannan turare, ya tsaye ji hannunsa da sanyi. Sai ce wallahi da manzon Allah ya taɓa kudu kuki na sai na ji sanyi da ƙanshi kamar annabi ya ciro shi daga battan mai sai da turare. A'a, ha da turare ne daga hayyun qayyum. Qala gairuhu.
قال غيره.
Wani daga cikin masu ruwaya ya ce,
مسها بطيب.
Am lam ya masaha, annabi ya taba hannunsa ya sa turare ne ko bai taba turare a cikinta ba? In dai ya taba hannun nasa ya fito da hannun, to kanshi hannun manzon Allah yake.
يصافح المصافح.
Annabi yana gaisawa da wanda yake gaisawa.
ويظل يومه.
Ya ji duriyaha, tsawon yininka in kuka gaisa da annabi, tsawon yinin hannunka yana ƙanshi. In dai ka taba annabi ko annabi ya taba ka, wannan yinin ƙanshi ne a hannunka. Duk alwalar da kai, duk wankan da kai, sai an gane ka raɓu Muhammadu.
ويضع يده على رأس الصبي.
Annabi yakan ɗora hannunsa akan yaro ƙarami.
ويعرف من بين الصبيان.
Sai a gane wannan yaron tsakanin yara, sai a ga yaron ya bambanta da sauran yara. In annabi ya taɓa ya kan yaro, to yaron sai ya yi ni a unguwar, duk inda yake takan shi yake fita, saboda annabi ya taɓa kansa. Saboda Muhammadun basharu wa laysa kal bashari. Wani in ya taɓa kan kora za a yi.
ونام رسول الله صلى الله عليه وسلم في دار أنس.
Annabi ya yi bacci a gidansu Sayyidina Anas ɗan Maliku.
فعرق.
Sai ya yi gumi yana bacci. Nan za a yi bayani akan gumin annabi, an yi bayani akan jikin annabi, ana bayani akan ƙanshin jikin annabi, to yanzu za a yi bayani akan gumin jikin annabi.
نعم. فجاء.
Sai manzo Allah ya yi bacci akan wani kirgi.
نعم. فعرق.
Sai gumi manzo Allah ya gumi a jikinsa.
فجاءت أمه بقارورة.
Sai Ummu Sulaimin ta zo da kwalba.
نعم. تجمع فيها عرقه.
Tana tara, tana katso gumin jikin annabi, tana zuba a cikin kwalbar.
فسألها رسول الله صلى الله
Manzo Allah da ya farka daga bacci ya ga Nana Ummu Salama a kansa tana katse masa gumi, sai yake tambayarsa, me kike yi haka?
فقالت: نجعله في طيبنا.
Sai Nana Ummu Sulaimu ta ce: Wa huwa min atyabi tiyabi. Ya Rasulullahi, ai a cikin battar turaren mu muke sawa, wallahi sai ya zamanto ya fi duk wani turare kanshi. Wato shine madarar turaren ma. In aka sa wannan gumin na manzon Allah a cikin turare, aka sa a jikin tufafi, sai tufafin ya lalace, turaren yana jikin tufafin. In aka shafa so ɗaya, to tufafin har ya lalace wannan ƙanshin yana jikinsa, in ji Nana Ummu Sulaimi. A wata ruwaya ta ce: narju barakatiha min subyanina. Ya Rasulullahi, muna neman albarkar turaren nan naka a cikin yaranmu, muna shafa shi ga yaranmu don samun albarka. Ita Ummu Sulaimin wato hala ce a gurin manzon Allah, ma'ana sun yar uwa ce ta shayarwa ta manzon Allah. Akwai dangantaka, shi sa manzon Allah har yake zuwa gidanta, har yake yin bacci a gidan nata. Yawwa, kada a ce ya aka yi annabi ya je gidanta har yi bacci. A yar uwarsa ce ta shayarwa, ana kiranta da suna Ummu Sulaimu. Wasu suka ce ana kiranta da suna Sahalatu, wasu suka ce a'a, ai sunanta ma Rumailatu, wasu suka ce sunanta Unaisatu, wasu suka ce sunanta Bulailatu, wasu suka ce sunanta Rumaisa'u, wasu suka ce sunanta Gumaisa'u, wasu suka ce kuma Ummu Sulaimin, wanda da shi ta fi shuhura. Yar uwa ce ta shayarwa ta manzon Allah. Allah ba mu albarkacinta. Ita tana shafa gumin jikin annabi. Mun ji a bara wanda ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana neman me tira zai aurar da yarsa ko, sai manzo Allah da ya gumi sai ya katso gumin, sai ya dura a kwalba, sai ya bashi. Shikenan manzo Allah da ya bashi, ya je aka yi auren yar, aka yi duk abin da aka yi da albarkar wannan gumin na manzon Allah. To Allah ya ba mu albarkacin gumin annabi. Allah ya kare mu da san manzon Allah. Allah ya jarrabu zukatan mu da ganin girman manzon Allah. Allah ya cika mana imanin mu da soyayyar annabi. Allah ya jarrabe mu da ganin girman sayyidina Rasulullahi. Allah ya amintar da mu, Allah ya amintar da mu, Allah ya bar mu da manzon Allah. Allah ya yarda da mu, ya yarda da lamarin mu. Allah ya ƙara mana san annabi. Allah ya jarrabe mu da soyayyar manzon Allah. Allah ya ji kan magabatan mu wayanda muka rasa, Allah ya gafarta musu. In ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Wanda muka rasa daga bara zuwa bana ɗin nan, Allah ka san su, suna da yawa, ba za mu faɗa mu lissafa ba, amma Allah ka sani. Muna roƙon Allah gafarta musu. Abokan karatunmu da muke marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda suke da lafiyar, Allah ka inganta lafiyar tamu mu da su. Allah ka albarkace mu a cikin wannan zama namu. Yan kwamitin wannan makaranta, Allah ya ƙara musu albarka. Allah ya ƙara yalwatawa, ya ƙara buɗe, ya tara mu a gaban sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.